Eh, kawa kuma? Me yasa kawa? Cewa fa kai in ba ita ba za ka iya rayuwa ba.
Har a yanzu ma na ce haka. Ba zan iya rayuwa ba in ba ƙawata.
Eh? Ba za ka iya rayuwa ba in ba kawarka? Ni dai abota irin wannan ban taba ganin ta ba. Da fari ka ce masoyiya, yanzu kuma ka ce kawa. Ni fa gaba ɗaya. Wallahi ka rikita min tunani na, ka rikita min tunani. To shikenan. Mu fayyace komai yanzu. Ka ɗauki wannan kofin a matsayin masoyiyarka, wannan kuma kawa. Cikin biyun wanne ne naka? Nuna mu gani. Eh.
Kawa a bar so.
Anya wannan ko sabo ne?
Wayo! To shikenan, amma dai ai yanzu kana farin ciki. To shikenan, mai shagali.
Akan me har zaka ce ai shagali bayan soyayya ta bata nasara ba?
Dan Allah kada ku gaya masa cewa kuka nake yi. Wai ya aka yi ne cikin sauri yake canza launuka haka? Wallahi wannan ma ai ya ma fi hawainiya. Ina ga akwai hanyoyi biyu da zamu iya bi domin mu rabu da shi. Na farko shine mi nesa da shi.
Hakan ba zai yi ba.
Na sani, shi yasa na ce guda biyu ne hanyoyin. To, na biyu shine mu mai da shi dan cikin mu.
Gwara wannan.
Dan uwa.
Ya kai dan uwa.
Dama akwai wata magana da nake so mu yi. Mai gidanmu ne yake so ya ganka. Zaka zo ba tare da tsoro ba?
Ba komai, sai yanzu.
Amma faɗuwa da mai gidan ba abu ne mai sauƙi ba. Muna da wasu dokoki. Kar ka mana mummunan fahimta.
Ba zan yi ba.
Kundume shi. Ka fi baba.